Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharhu Jawami'ul Akhbar, wanda wannan shine darasi na 101 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, kwanakin da suka gabata mun gabatar da hadisi na 58. A yau za mu shiga hadisi na alhadisu tasi'u wal khamsun, hadisi na 59. An Aisha radiyallahu anha marfu'an qala: la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'inatin wala majludin haddan wala zi gamrin ala akhihi wala zaninin fi wila'in wala qarabatin wala alqani'i min ahli albayt. Rawahu Tirmidhi. Wannan hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha, marfu'i daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa baya halatta shaidar wanda ya zamto mai ha'inci, ko shaidar wacce ta zamto mai ha'inci, ko dai namiji ko mace, ko wanda ya zamto an dake shi an masa duka na haddi, ya yi haddi an masa bulala ta haddi, ko kuma an zartar masa da haddi. To daga nan kuma Allah yake cewa wala taqbalu lahum shahadatan abada, kada a sake karɓar shaidar su har abada. Tunda har ya zamto an masa wannan duka na haddi, to shine wala majludin haddan, ko wanda aka yi masa duka na haddi, wala zi gamrin ala akhihi, ko wanda ya zamto yana da adawa ko wani kulli ga ɗan uwansa, yana jin haushin ɗan uwansa, yana jin yana gaba da shi ko kuma ba sa shiri da shi. To wannan shaidarsa dama zai iya zamtowa dalilin wannan ƙiyayyar da yake masa, za a iya samun ya ba da shaida mara kyau ko wani abin da ba a buƙata. Sannan wala zanini fi wula'in, ko wanda ake zaton cewa akwai ƙauna a tare da shi, zai iya karkata zuwa ga, tunda yana ƙaunar wannan ɗan uwansa, shine aka ce wala zanini fi wula'in wala qarabati, ko wanda ake zaton za a samu ƙauna a tare da shi ko kuma ƴan uwantaka, kamar a nemi shaidar wani wanda yake yana da dangantaka da shi, ɗan uwansa ne ko wani wanda suke da dangantaka da shi, za a iya samun ya ba da shaida don ya kare ɗan uwansa. Walal qani'i min ahlil bait, ko wanda ya zamto ana ciyar da shi daga cikin ma'abota Ahlul Bait, ma'ana 'yan gida, kamar ɗan aiki kenan, alkhadim ko mai hidima ko wani wanda yake an ɗauke shi a gida ana ciyar da shi, to shi ba za a karɓi shaidarsa ba ga ahalin wannan gidan, domin zai iya karkata zuwa gare su ya ba da gaskiya a gare su ko da su ne ba su da gaskiya. Amma wata shaida ce ta wani waje can daban, za a iya karɓar shaidar shi wannan ɗin, idan shaida ce ta wani daban ba ahalin gidan, ma'ana wanda suke 'yan gidan ba. A wannan hadisi Turmuzi ya rawaito shi. A summa awrada al-musannif rahimahullahu hadha al-hadis, hadisu Aisha marfu'an.
Yake cewa sannan mawallafa wannan littafi ya kawo wannan hadisi, hadisin na Aisha radiyallahu anha, wanda Tirmidhi ya rawaito shi kamar yadda muka karanta hadisi. Wal hadisu fi isnadihi inda Tirmidhi Yazid bin Ziyad ad-Dimashqi. Aka ce wannan hadisi yana wajen ruwaya ta Tirmidhi ne, wanda Yazid bin Dimashqi yana karawa. Yazid bin Ziyad ad-Dimashqi ya kawo cewa Al-Hafiz fi Taqrib ko bi Taqrib ya ce matruk, wannan hadisi matruki ne ko kuma marwaitin shi wannan. Lakin kasirun min alfazil hadisi shawahidun tataqawwa biha. Sai dai cewa da yawa daga cikin lafazan hadisin suna da shawahid wanda sukan samu ƙarfi, duk da cewa hadisin wasu suna ganin cewa yana da rauni, to amma lafazozin abubuwan da suke cikin hadisin, ma'anonin hadisin masu kyau ne, domin akwai wasu hadisan da suka ƙarfafa wannan ma'anoni ɗin. Sai aka ce wa min zalikum ma sabata fil Musnad, yana daga haka dai abin da ya tabbata a cikin Musnad wa ghairihi min hadisi Abdullahi bin Amr bin As. A cikin hadisin Abdullahi dan Amr dan As marfu'an shi ma aka ce la tajuzu shahadatu kha'inin wala kha'inatin wala zi gamrin ala akihi, wala tajuzu shahadatul qani'i li ahli albayti, wala tajuzu shahadatu mana wata juzu shahadatuhu li ghairihi. Aka ce shaida ta wanda yake mai ha'inci ba ta halatta, da mace wacce take mai ha'inci, da wanda yake da ƙulli ga ɗan uwansa ko akan ɗan uwansa yana da wani ƙulli da jin haushi, ko shaidar wanda ya zamto ana ciyar da shi, wasu iyalin gida ko ma'abota gida suna ciyar da shi, yana ƙarƙashin su, yana musu hidima, yana musu aiki, suna ciyar da shi, to shaidarsa ba za a karɓa ba. Sannan shaidar wata juzu shahadatuhu li ghairihi, amma shaidarsa tana halatta ga wasu wanda wannan ba wanda suke yan gidan ba, inda wasu ne daban na wajen gida, to za a iya karɓar shaidarsa. Sai yake cewa walqani huwa allazi yunfiqu alaihi ahlul baiti. Alqani'u shine wanda ma'abota wannan gidan suke ciyar da shi, shine alqani'. Fa hadisu Abdullah bin Amr huwa hadisun sahih. Wannan hadisin aka kawo na hadisin Abdullahi dan Amr hadisi ne inganta, ya inganta. Yashhadu likasirin min jumal hadha hadis, wanda a cikin sa yana shaida da yawa daga cikin jumlolin wannan hadisin da muka kawo, ruwayar Aisha radiyallahu anha, wannan kuma ruwayar Abdullahi dan Amr dan As, wanda kusan kaga kusan abin da aka kawo a wannan hadisin an kawo a shi wannan ruwayar da muka kawo yanzu ta Abdullahi ibn Mana ibn al-Amr. Wa hadha al-hadis fihi kama bayyana al-Imam Ibn Sa'adi rahimahullahu ta'ala al-umur al-qadiha fi shahada. Yace wannan hadisi kaman yanda Imam Ibn Sa'adi Allah ya masa rahama ya bayyana, a cikinsa akwai al'amura wanda suke ana suka a cikin shaida, shaidar wasu mutanen ana suka ta, ba za a karɓe ta ba. Mallazi yuqdahu fi shahada, ko kuma mallazi yuqdahu fi shahadati shuhud ash-shuhud, wane ne wanda ake suka a gare shi a cikin wannan shaidar tasa? Wal aslu fi shuhudi an yakunu mimman tarda shahadatuhu. Aka ce abin da yake asali a cikin wanda za su ba da shaida shine su kasance daga cikin waɗanda za a yarda da wannan shaidar tasu, saboda Allah ya ce mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Daga cikin shaida da aka ce ku karɓa, aka ce daga cikin wanda kuka yarda da shaidar su. Wa kullu mardiyun 'inda an-nas yudmi inu mana yadma innuna liqawlihi wa shahadatihi wa shahadatuhu maqbula. Dukkan wanda ya zamto yardadde ne a wajen mutane kuma suna nutsuwa zuwa ga zancensa, Za a san cewa mutane sun nutsu da cewa idan wane ya faɗi kaza, an san cewa insha Allah gaskiya ne. To wannan mutumin shaidarsa karɓaɓɓiya ce, tunda dama an nutsu da maganarsa da shaidar da yake bayarwa, baya ba da shaida ta ƙarya. To shine mimman tardawna min shuhada, za a karɓi wannan shaidar tasa. Ai antum kenan mina shuhada'i, ku ne wannan masu, kuna daga cikin masu shaida din. Ahsana dabidun fi man tuqbalu shahadatuhu, hadha dabitu almustafadu min hadhihi al-aya al-karima. Yace wannan yana daga cikin tsari wanda yake sawa a karɓi shaida. Akan wannan tsari za a karɓi shaidan mutum, wanda wannan aya ce ta kawo wannan fa'ida, wannan aya mai girma. Kullu mardiyun inda nas yatma'innuna liqawlihi wa shahadatihi fa shahadatu maqbula. Duk mutumin da ya zamto yardadde ne a wajen mutane kuma ana nutsuwa da zancensa da shaidarsa, to shaidarsa karɓaɓɓiya ce. Lakin hunaka umurun tuqdahu fi shahadatil insan. Yace sai dai akwai wasu al'amura wanda akan iya suka akan shaidar wannan mutumin. Imma umurun ta ta'allaqu bi shakhsi, bi mana bi shakhsihi wa huwa nazahatihi wa diyanatihi, aw umurun tahtaf bihi. Aka ce ko da ya zamto al'amura ne wanda suka shafi shaksiya ɗinsa, ‘yan adamtakarsa a matsayinsa na ɗan adam, a matsayin rayuwarsa ko addininsa da tsarkakarsa, ɓangaren rayuwarsa da tsarkinsa da addininsa, to wannan ka iya shafar wannan. Mislu an ya shahada li ahadi aqrabaihi, kamar misali mutum yayi shaida, alhamdulillah, ga ɗaya daga cikin wanda suke makusantansa, aw yashhadu liman lahum yadun alaihi, ko kuma ya shaida ga wanda suke da hannu a gare shi, ma'ana suna da hannu a rayuwarsa. Misalul qani allazi yunfiqu alaihi alul bait, kamar misali mutumin da ya zamto ma'abota gida suna ciyar da shi, kaga diyan da za a yi ba lallai faɗi gaskiya a kansu ba, saboda wannan abin da suke masa yana ƙarƙashin su. To shine wannan wal qani kama qala al Imam ibn Abi Dawud, shi kuma alqani kaman yanda Ibn Abi Dawud ya faɗa yake cewa huwal ajiru at-tabi'u mislu al-ajirul khas allazi ya'malu inda al-insan wa yunfiqu alayhi nafaqatan mustamirratan la tuqbalu shahadatu li ahli al-bait. Imam Abi Dawud yake cewa shi wannan alqani shine dan aiki wanda yake mabiyi, kamar misali wanda ya zamto dan aiki ne yake bantacce, aka ɗauko shi yake aiki a gida, wanda yana aiki a wajen wannan mutumin kuma yana ciyar da shi, shi wannan mutumin ciyarwa ta yau da kullum mustamirra, ko yaushe yana ciyar da shi, za a bashi abinci yau, gobe za a bashi, jibi za a bashi, kullum ana ci da shi, to ba za a karɓi shaidarsa ba ga ma'abota wannan gidan. Lakin tuqbalu shahadatu li ghairi, sai dai za a iya karɓar shaidarsa ga wasunsu ba ma'abota wannan gida ba. Li'annahu laysa hunaka umurun mutafatun yuksha an yamila fiha fi shahadati, domin idan ya zamto wasu mutanen ne wannan wanda ba ma'abota gidan da yake ciki ba, to ba wasu al'amura da ake tunani ko ake jin tsoro zai karkata zuwa gare shi a cikin wannan shaidar tasa. Amma in ma'abota gidan ne, ana tsoron zai iya karkata zuwa ga wasu al'amura duba da cewa a gidan yake. Fatuqbalu shahadatuhu fi ghairi ahlil baiti, dan haka sai a karɓi shaidarsa ga wasu wanda suke ba ma'abota gidan da yake ciki ba. Wala tuqbalu shahadatuhu fi ahlil baiti allazi yunfiquna alai, amma ba za a karɓi shaidarsa ga ma'abota gidan da suke ciyar da shi. Saboda haka malai yake cewa fa izan hadha alhadis jama'a fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam umurun tuqdahu fi shahada. Yake cewa wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tattara a cikin sa wasu al'amura Wanda ake sukar shaida a cikinsu, shaidar wasu mutane saboda dalili kaza za a soke ta, ba za a karɓe ta ba. Sai yake cewa wala zi gamrin ala akhi, sannan da ma'abocin fushi, ga ma'abocin kulli da gaba ga ɗan uwansa ko akan ɗan uwansa. Ai zi gamrin, ai zi hikidin kenan, wanda yake da kulli wa adawa da adawa ga ɗan uwansa, to ba za a karɓi shaidar sa. An san wane yana jin haushin wane, wane yana adawa da wane, wane suna gaba da wane, to kaga ba za a je a ce ka ba da shaida akan wane ba. Iza urifa insanun bi hiqidin ala shakhs, malaki ta idan aka san mutum yana kullatar wani mutum ma au bi adawatin alai, ko kuma yana adawa da shi, au adawatin lahu, fa iza shahida alaihi ma tuqbila shahadatu. Idan ma yayi shaida a kansa, ba za a karɓi shaidan nan tasa ba, saboda asalin abin da ake gudu na waccan asalin abin nan da yake tare da shi, ko da gaskiya ne, ta iya yiwuwa a samu akasin gaskiya din, tunda akwai adawa da kulli ga wannan dan uwan nasa. Law shahida lahu tuqbal, lakin idza shahida alaihi wa fi qalbihi adawatun alaihi, fa haza mazannatul hayf wa adamu sidiki fi shahadati, lima qama fi qalbihi min adawatin wa gillin ala akhihi. Fa hadha hadithun ishtamala ala umurin adida qadihatun fi shahada. Malaki cewa idan ya zamto yayin shaida a kansa, musamman mummunar shaida, ba za a karɓa ba. Amma da kamar misali zai ba da shaida kuma a kansa mai kyau, za a iya karɓa, duk da adawar da yake da shi, yake yi da shi. To amma adawa bata hana ya ba da shaida mai kyau a kansa ba, za a iya karɓar shaida mai kyau, amma banda mara kyau. Lakin sai dai idan ya zamto ya yi mummunar shaida a kansa, a zuciyarsa akwai adawa ga wannan ɗan uwan nasa, kuma ana zaton cewa zai iya karkata zuwa ga abin da yake mara kyau da rashin faɗan gaskiya a cikin wannan shaida ɗin, saboda abin da yake cikin zuciyarsa na wannan adawa da gilli ga ɗan uwansa, to kaga ba za a karɓi irin wannan ba. Malaki cewa wannan hadisi ya tattara wasu al'amura masu yawa, masu adadi da yawa, wanda suke nuni akan suka a cikin shaidar wasu mutane. Sannan sai yake cewa wala zaninin fi wila'in wala qarabati, ko wanda ake zata a tare da shi akwai ƙauna ko ƴan uwantaka. To ƙaunar da yake wane masoyin wane ne, wane yana ƙaunar wane, wane ɗan uwan wane ne na jini, to ana zaton karkata a gare shi wajen rashin ba da gaskiya. To don haka ba za mu aje wajensa a nemi shaida ba, saboda wannan akwai ƙauna ɗin ko kuma ƴan uwantaka. Kaga shi idan ana son shaida, ba za a je wanda yake ana tunanin zai iya karkata zuwa ga ɗan uwansa. Ana tunanin saboda ƙaunar da yake masa da dangantakar da suke da shi, zai iya karkata ya faɗi rashin gaskiya akan wanda aka nemi shaidarsa. To kaga za a nemi wani na gefe daban wanda ba a tunanin karkata ko kuma ba a tunanin ɗan uwansa ne. Yace aidan haza ya ta'allaqu bi shahadatil qarib li qaribihi, al akh li akhihi aw li Ibnu li abihi. Yace wannan hadisin ya ƙunshi shaidar da makusanci zai bayar ga ɗan uwansa makusanci, kaman ɗan uwa ga ɗan uwansa, kaman ɗa ga mahaifinsa, aw nahwu zalik, ko makamancin wannan. Kaga duk wannan ana tunanin za a iya samun ƙauna da tausayi a tsakaninsu da kuma dangantaka mai ƙarfi. Fa haza ko fa hazihi fiha mazannatul maili fi shahadati lahu wa turaddu wala tuqbalu. Yace to irin waɗannan, kaman shi ɗan uwa ga ɗan uwansa, ɗa ga mahaifinsa, to irin wannan ana tunanin, ana zaton za a iya samun karkata, karkacewa wajen ba da wannan shaida a gare shi da zai bayar, zai iya karkacewa daga faɗin gaskiya. To don haka sai a ba za a karɓa ba, sai a yi raddin wannan shaida tasa, ba za a karɓe ta ba. Fa shahidu annal hadisa jama'a umuran tuqdahu fi shahada. Yace abin da yake ya zo Wannan hadisi ya tattara wasu al'amura wanda ake suka a cikin shaidar wasu mutane saboda dalilin da aka kakkawo. Wa naktafi bi hadzal qadri wa nas'alullaha al-karima an yanfa'ana jami'an bima 'allamana wa an yu'allimana ma yanfa'una wa an yazidana 'ilman wa an yuslaha lana sha'nana kullah wa alla yakilna ila anfusina tarfata 'ainin wa an yahdiyana ilayhi siratan mustaqima innahu tabaraka wa ta'ala sami'un qaribun mujibun. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma mattina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al sa'arana ala man zalamana wansurna ala man adana ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da malam ya kawo, yake cewa za a taƙaice saƙon da yake bayarwa shine shaidar wanda ya zamto mai ha'inci, an san shi da ha'inci, maha'inci ne, ko namiji ko mace, ba za a karɓi shaidarsa ba. Ko wanda ya zamto yana da kulli ga ɗan uwansa. A na biyun shine wanda aka dake shi aka yi masa dukan haddi, kamar misali wanda ya zamto ya yi zina, an masa haddi, an masa bulala 100 nan, sannan kuma an tsare shi shekara guda ɗin nan ko an kore shi, to kaga wannan ba za a karɓi shaidarsa ba, ba a tunanin a samu adalci a tare da shi tunda hayi wancan. Duk dai wanda aka yi masa haddi ba za a karɓi shaidarsa ba. Sannan da wanda ya zamto yana da kulli akan ɗan uwansa, da wanda ake zaton karkata daga gare shi zuwa ga rashin faɗar gaskiya saboda mai ƙaunar da yake wa wannan ɗan uwan nasa ko kuma dangantakar da suke da ita, da kuma wanda ya zamto alƙaniya, wanda ake ciyar da shi, ma'abota gida, gidan da yake ciki yana ƙarƙashin su, yana musu aiki, yaro ne a gidan, ikonsa mana yana ƙarƙashin ikon wannan masu gidan, komai sai an bashi, ciyarwa da sauransu, to shaidarsa ba za a karɓa ba, saboda ana tunanin zai iya karkacewa zuwa ga faɗin gaskiya duba da yanayin da yake ciki yana ƙarƙashin waɗannan mutane. Wanda shine saƙon da yake cikin wannan hadisi a taƙaice. Hadisi na gaba a taƙaice, al hadisi 60, hadisi na 60 a cikin wannan hadisi mai albarka, an Rafi bin Khadij radiyallahu an, daga Rafi bin Khadij radiyallahu an kale ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inna laqul aduwa gadan, ya ce hakika mu gobe za mu haɗu da makiya, za mu haɗu da su mu gwabza. Walaysa ma'ana mudan, walaysa ma'ana muda, a tare da mu kuma babu wuƙaƙe, babu makamai da za a gwabza da wannan makiya. Afa nazbahu bil qasabi? Sai ya tambaye shi ya ce, shin za mu iya yin yanka da rake, kamar ɓawon rake kenan, idan aka ɓare rake to wannan ɓawon nasa da yake da kaifi, idan muka kama wata dabba, muka faroto wata dabba, za mu iya yanka ta da wannan raken? Ƙala, sai manzo Allah yake cewa, bai ce a'a ko i ba, saboda iya ba da bayani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai masa cikakken bayani yake cewa ma an harar dama, amsa tana ciki, ma an harar dama, duk abin da ya zubar da jini, wannan abin da aka yanka sai ya zubar da jini, sannan wazu kirismallahi alaihi, aka ambaci sunan Allah a kansa abin da aka yanka din, kaga bai tambaya ba amma an ƙara masa da wannan. Fakulu, aka ce, sai ce to ku ci wannan. To amma sai ba da sharaɗuka, duk abin da aka yanka da shi ya zubar da jinin dabba, sannan aka ambaci Allah wajen yanka dabbar, bismillah wallahu akbar ko Allahu akbar, idan aka yanka za a iya cin wannan abu. Sai ce laisa sinna wa zifra, amma banda haƙori da kuma farci, kama a sa haƙori a yanka dabba da haƙori, ko a sa farci mai kaifi a yanka da ita, ya ce banda wannan. Sai ya ce wa wasu uhaddisuka anhu, Yace da sannu zan baka, zan zantar da kai akan wannan din abinda ake nufi da haƙorin da farcen. Yace amma sinna fa azim fa azamu, amma wannan haƙorin da kake gani ai ƙashi ne, da haka ba a yanka da ƙashi, asalinsa ƙashi ne. Wa amma zifuru, ya ce famudal habashati, amma ƙashi da kake gani a wannan kai farce da kake gani wuƙa ce ta mutanen Habasha, su da shi suke yankawa, to dan haka bai kamata kai koyi da su ba. Sannan sai ya ce wa asabna nahaba iblin wa ganamin, ya sake cewa sai muka sami nahab shine ganima, muka samu ganimomi na raƙuma wa ganamin da tumaki a wannan yaƙin da aka yi. Fanadda minha ba'irun, sai wani raƙumi guda ɗaya gudu daga ciki, ya ruga da gudu ya tsere. Saboda haka faramahu rajulun bi sahamin fahabasahu, sai wani mutum ya jefe shi ya harbe shi da wani mashi, saboda haka sai ya tsare shi. Bayan ya je wannan mashin da ya harba masa sai ya kasa tafiya, dama sai ya tsare shi, aka zo kuma shikenan aka yi amfani da shi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna li hazihi awabida ka awabidal wahashi. Manzo Allah yake cewa hakika irin wannan dabba, wannan raƙumin da kuke gani suna da firgitarwa kamar yanda dabbobin daji suke iya firgitar da mutum, su tsorata shi, su gagare shi. Yace to fa iza galabakum minha shay'un, idan wani abu daga cikin irin wannan dabbobi sun rinjaye ku, sun galaba akan ku, ko rasa ya za ku yi da su, faf'alu bihi hakaza, ku aikata kamar yadda wannan bawan Allah din yayi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A taƙaice kafin mu shiga shirin hadisin, wannan hadisi yana nuna cewa kaman dabba idan aka rasa ya za a kama ta, ko da tinkiya ce ko akuya ce ko rago ne ko raƙumi ne, wanda asali raƙumi kaga soke shi ake, in sa ne shi ma za a kama shi a kada shi a yanka shi. To amma ya gudu an bi shi an rasa ya za a kama shi, za a iya sa ma shi a harbe shi maimakon a kama shi a yanka shi, ya halatta saboda an rasa ya za a kama shi. Inda an kira Allah, suna Allah, aka harbe shi ya faɗi, to sai a amfani da shi. To shine mahallin shahid anan. Duk da an ce ba a kaga idan aka harbe shi ai zai zubar da jini, an zubar da jininsa. Amma abin da yake kamar rake ɗin nan da za a yanka, kaga ba an hana. Duk dai abin da zai zubar da jini a jikin dabba kuma aka ambaci sunan Allah shine ka'ida, to za a iya ci. Amma sai ce banda haƙori da farci, wanda an ce shi haƙori ƙashi ne, shi kuma farce abin da mutanen Habashi suke amfani da shi kenan. To kaga anan sai aka ce to da suka samu wannan ganima ta dabbobi, raƙuma da dabbobi ƙanana, sai raƙumi guda ɗaya ya gudu, aka yi a kama shi bai kamu ba, sai wani mutum ya harbe shi da mashi sai ya tsare shi. Sai manzo Allah yake cewa hakika irin waɗannan dabbobi da kuke gani suna da firgitarwa, suna da gagara, ma'ana za su iya gagara ku su firgitar da ku kamar yadda dabbobi irin na daji suke haka. Idan kuka samu irin wannan galaba da suka yi galaba a kanku, to ku aikata irin abin da wannan mutumin ya aikata, wannan ya halatta. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'da, yake cewa fa hazal hadisu hadisu Rafi radiyallahu anhu wa ardahu, huwa min jawami kalimin nabi salawatullahi wa salamu alaihi. Yana daga cikin tattararrun kalmomin manzo sallallahu alaihi wasallam salawatullahi wa barakatuhu alaihi, wa fihi qawaidun jami'atun wa dawabidun kulliyatun. Yace a cikin sa akwai ka'idoji wanda suka tattara abubuwa da kuma tsarurruka wanda aka kawo na gaba ɗaya, musamman abin da ya shafi yanka, fi ma ya ta'allaqu bi shuruɗi zabahi, a cikin abin da ya shafi sharaɗan yanka, wa mimma tahillu zabihatu, da kuma abin da yake sanya wannan yankan ya halatta, wa maddawabitu allati yusaru ilaiha inda zabihiha, da kuma tsarurrukan da ya kamata Ya kai zuwa gare su, ko kuma tsarukan da ya kamata ya aikata lokacin da zai yanka wannan dabba din. Wa jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith bi kalamihi aljami' salawatullahi wa salamu alaihi fi ma yanbaghi fi misli hadha al'amr. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara a cikin wannan hadisi da wannan zancen nasa wanda ya zamto tattararre abin da ya kamata a kwata, ma'ana abin da ya kamata a aikata a cikin irin wannan al'amari. Warafe ya kula yake cewa qultu ya rasulullah inna laqul aduwa gadan. Rafi bin Khadij yake cewa nace ya ma'aikin Allah, za mu haɗu da makiya gobe, za mu gwabza da su. Sanalqahu fil gadi ay annahum kanu kharijina fi gazwatin aw ma'arika limulaqatil ada. Abinda ake nufi shine za su haɗu gobe, cewa su za su tafi, za su fita daga cikin gari su fita yaƙi ko gwabzawa, su haɗu da makiya a gwabza da su. To sai yake cewa walaysa ma'ana muda, a tare da mu babu wuƙaƙi, ai la nahmilu sakakin linuzakki biha azzabihata, ba ma ɗauke da abin da yake wuƙaƙi. Almuda da aka magana shine mudiya, mufrad ɗinsa, muda shine jami'i. To a tare da mu babu wannan sakakin ɗin, wuƙaƙi wanda za mu yanka abin yanka da su. Faman lazi nasna'u, to me ya kamata mu aikata tunda babu wuƙaƙi? Afa nazbahu bil qasbi, shin za mu iya yanka da rake? Wal qasabu kullu nabatin lahu ananif, wa minhu qasabu sukar, kullu nabatin lahu ananif yusamma qasaban. Fa haza sahabi yaqulu afa nazbahu bil qasab. Daga ciki aka ce qasabu sukar, rake kenan, yana daga cikin abin da ake ce masa alqasaf. Lahis kamal, ma'ana kamala hadihi alayhi salatu wassalam. Aka ce kai duba zuwa kamala shiriyarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ijabatihi, a cikin ba da amsarsa. Fa su'alu muhaddadun, saboda wannan tambayar da aka yi ta keɓanci wani waje ne daban, a keɓance take, domin sai masa ya afa nazbahu bil qasbi, shin za mu iya yin yanka da rake? Kaga shikenan iko a'a, shikenan an bashi amsa. Amma maza Allah saboda iya bayani da iya ba da amsa, mutaharri fi jawabi misli hadha su'al an yuqalu na'am aw la. Abin da yake nema kawai shine a cikin wannan amsar tasa a ce i ko a'a. Lakinin nabi sallallahu alaihi wasallam li kamali nusihi wa kamali bayanihi alaihi salatu wassalam a da fil babi qa'idatun jami'atun tatanawalu al-mas'ul an wa ghayruhu. Sai dai manzon Allah sallallahu saboda kamalan nasiharsa da kamala, ma'ana cikar bayaninsa, ya bashi a wannan ɓangare ƙa'ida wacce ta tattara wannan ɓangare, musamman abin da ya tambaya a kansa da waninsa ma, abin da bai tambaya ba ma sai da aka ƙara masa don a ƙara masa ilimi. Sai yake ce masa ma an harar damu wa zikra smullahi alaihi faqul, abin da ya zubar da jini aka ambaci sunan Allah a kansa, ka ci wannan abun. Fa zakara qa'idatun jami'atun fi hadzal bab. Saboda haka sai ya faɗi wata ƙa'ida wacce take gamammiya a cikin wannan ɓangare, shine duk abin da ya zubar da jini sannan aka ambaci sunan Allah, to shikenan wannan za a iya ci. Duk abin da za a sa shi a zubar da jinin dabba, domin wannan akwai hikima taskiya ɗin. Shine wannan yankan da ake, akwai cututtuka da in aka yanka dabba, wannan zubar da jinin da ta yi ta zubar da wannan cututtuka, akan a ce a buge ta da wani katako ko dutse ko ƙarfe, a buge ta, ta yi mushe kenan, ta zama mushe, ba ta zubar da jini, bai halatta wannan a ci ba. Sai an yanka da sunan Allah sannan jini ya fita, to sai ya halatta a ci. Ma an hara dam sawa'un min al-qasabi al-mas'ul an aw nuhas aw al-hadid aw ghairi zalika ma an hara dam. Yace to duk abin da ma ya zubar da jini ma ko menene, In dai sawa'un ya zamto wannan raken ne, inda yana da kaifi an yanka da shi, kamar misali ka ce kara yanzu ko wani abu da yake da kaifi a sa a yanka dabba da shi, in dai ya yanka ɗin kuma an ambaci sunan Allah, to za a iya ci. Dama wancan da aka yi magana raken, sai dai idan ba shi da kaifi ba zai fitar da wannan jini ba, amma idan ya zamto abin da ya zubar da jini ko raken ne ɓawonsa, inda yana da kaifi aka yanka, ko wani ƙarfi aka samu aka yanka, a nuhas awul hadid kenan ko shi ma aka yanka da shi, ko wasu su dai, inda an zubar da jini, ma an hara dama, ya'ani ma kana min zalikum yasfiku dama, da abin da yake zubar da ni da jini, yaj'alu dama zabiha yasilu, da zai sanya jinin wannan dabba da aka yanka zai kwarara ya zuba. Wa kullu ma anhara damun wa zikr smullahi alai, dukkan abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah, to wannan ya halatta a ci, ya halatta za a iya amfani da wannan abin da aka yanka. Kaga wannan ka'idar da aka bayar kenan, a samu abu mai kaifi a yanka dabba da shi, har ya wannan abin dalilin yankan ya zubar da jinin wannan dabba kuma an ambaci sunan Allah. Abu na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa duba da lokaci, ba haza dabidani fi zabahi an takuna al'alatu allati tuzbahu biha az-zabihatu tasfuku, ma'ana tasfiku dama, wal amru Thani an yuzkara smullahi alai. Yace waɗannan tsarurruka guda biyu aka faɗa a cikin wannan hadisi a cikin ɓangaren yanka, ya kasance ala ɗin na'ura ko abin da za a yi aiki da shi wajen yanka dabbar abu ne wanda in an yanka dabbar zai zubar da jini. Ƙa'ida ta farko kenan. Al'amari na biyu, ya zamto an ambaci sunan Allah wajen wannan yanka. To shikenan, in ka kiyaye wannan ƙa'ida, ko menene za ka yi amfani da shi wajen yanka dabba ya halatta, za a iya yanka da shi ko menene. Wadallat aidan adillatun ukra ala sharɗin sabitin an yakuna musliman aw kitabiyan. Amma malam ya ce a wasu dalilan kuma an kawo wani sharaɗin na daban ba wannan ba. Bayan an ce abin da ya zubar da jini sannan ya zamto an abaci sunan Allah, sai aka ce to amma sharaɗin ya zamto mai yankan musulmi wanda zai yanka ko Ahlul kitabi, domin an halatta yankansu, za su ci namu, za mu ci nasu, to sai ya zamto musulmi ne ko ahlul kitab. Fa hazihi salasatu shuruɗin isna minhuma zukira fi hazal hadis. Yace waɗannan su ne sharaɗai guda uku, daga cikin guda biyu an ambace su a cikin wannan hadisi. An takuna ma tuzbahu bihi azzabiha yasfiku dama, ya kasance abin da za a yanka wannan abun yankan da shi ya zamto ya zubar da jini. Lakin law qutilatu zabihatu bijarmin saqilin yulqa alaiha fayaqtuluha, ma'ana fa mislu hazihi la yahillu akluha. Yace to kamar misali da a ce za a kashe wani abun yanka, a jefe shi da wani abu mai nauyi, a jefa akan wannan dabba din sai ya kashe wannan dabba din, to irin wannan baya halatta a ci. Li'anna min sharɗi ma yahillu akluhu an yuzbaha bima yasfiku dam, domin yana daga cikin sharaɗin abin da ake halatta cinsa shine a yanka wannan abin ta hanyar zubar da jininsa, ko kuma ta hanyar yanka shi da abin da zai zubar da jininsa. To yana daga cikin sharaɗi ma an harar dama wa zikr smallahi alayhi fakul, duk abin da ya zubar da jini kuma aka ambaci sunan Allah za a iya cinsa. Wannan sai ya nuna tsari na musulunci. Kamar misali in ka koma hadisi da makaranta a baya da makamantansu, cewa daga cikin sharaɗin yankan shi ma aka ce wal hidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa wacce zai yanka da ita, ya hutar da abin yankansa. Kaga duk abin da zaka samu a ce zaka yanka dabba da shi, Ka samu abin da zai zamto mai kaifi ne, cikin sauƙi za ka yanka ta ba tare da ka wahal da ita ba. Sannan kuma bayan an wasa wuƙa domin a hutar da wannan dabba ɗin, cikin sauƙi za a yanka ta ba tare da an wahal da ita ba. Kaga shi ma mun samu sharaɗi kenan a cikin wani hadisan. Sai ka haɗa hadisan gaba ɗaya, sai ka yi aiki da su. Don haka kamar yadda wasu suke kuskure su riƙe hadisi guda ɗaya a yi ta rigima da su, kaga wannan kuskure ne. Don ka san hadisi a ɓangare ɗaya ba shi yake nuna cewa babu wasu sauran hadisan ba. Kamar nan kaga akwai hadisin da ya ce idan ɗayan ku zai yanka dabba ya wasa wuƙa don ya hutar da dabbas, kaga wanda shi ma ka'ida ne. Sannan aka zo aka ce to a wannan hadisin da muka karanta a ambaci sunan Allah a abin da za a yanka, bismillah wallahu akbar, sai a yanka. Sannan ya zamto idan an yanka shi da wannan abun ya zubar da jini, kaga wannan sharadi kenan shi ma da aka kawo. Sannan ya zamto wanda zai yanka musulmi ne ko Ahlul kitabi. Kaga duk wannan sharaɗai ne na yanka da aka kawo domin dai tsari na musulunci. Duk abin da musulunci zai kawo akwai tsari a cikinsa, akwai kuma ƙa'idoji don kiyaye lafiyar kama sai a ce ka yi kaza, domin yankan akwai hikima a cikinsa wajen yanka dabba. Kamar yadda aka ce da za a ce yanzu dabba ta yi mushe ka zo ka ci, to akwai cututtuka a jikinta, saboda mutuwar da ta yi wasu cututtuka suna jiki, amma da an yanka to akwai abubuwan da suka sinadarai da ƙwayoyi na cuta da suke fita dalilin wannan yanka. Sai musulunci ya ce in za a yanka dabba ko za a amfani da dabba a yanka, a ambaci sunan Allah, sai ya zamto ya halatta wajen ci. Idan ka yanka wannan kwararar jinin to cututtuka ne suke fita. To aka ce duk abin da ya zubar da jini aka ambaci sunan Allah to ya halatta za a iya ci. Kamar yadda a can aka ce shi wancan raƙumi ne ya gudu, aka yi da shi a kama shi, sai ya harbe shi da mashi. Da ya ambaci sunan Allah sai ya harbe shi da wannan mashin kuma ya faɗi. Maza Allah ya ce to wannan za a iya amfani da shi tunda an ambaci sunan Allah kuma harbin sa aka yi, ga kuma dalilin da yasa, tunda raƙuma dama kusan harbe ma'ana soke su ake yi, ba kamar da yanzu da ake samu akwai wuƙa mai kaifi da suke amfani da ita ba wajen yanka su. Amma ko soke shi aka yi, in dai da sunan Allah ne kuma wannan suka ɗin dama zai zubar da jininsa, to kaga shikenan za a yi amfani da shi. To shi yasa aka ce a taƙaice wannan hadisin, a bayan an kawo cewa za mu haɗu da makiya gobe ya ma'aikin Allah, ba wuƙaƙe a tare da mu, za mu iya yanka da rake? Kaga sai ya ce ƙwarai ko, kaga bai ce iko a'a ba, sai ba da ƙa'ida cewa duk abin da ya zubar da jini aka ambaci sunan Allah ko da raken ne za a iya yanka da shi ɗin, ɓawon rake kenan. In dai yana da kaifin da zai yanka dabbar ta zubar da jini kuma an ambaci sunan Allah, to shikenan za a yi amfani da shi. Sai ce amma banda farci da kuma haƙori, banda haƙori da farci, domin shi haƙori ƙashi ne, sannan kuma shi farce wuƙa ce ta Habasha, mutanen Habasha abin da suke amfani da shi kenan. Wanda shine a taƙaice, akwai ƙarin bayani a cikin wani hadisi, lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Allah ka fahimtar da mu, Allah ka shirya da mu baki ɗaya. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa makoman mu ya zama mutuwa aljanna baki ɗaya. Sharri da musiba da kashe mutane da kama mutane Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki. Kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, kuncin rayuwa da sauran abubuwa, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.